Ibn Amr ibn al-As. Wannan sahabin akwai tsere shekaru 12 tsakani ne da baban shi. Tazarar da akwai tsakani da baba ne shekara 12 baba ne ya bashi. Kaga nuna mahaifi ne ya yi aure da wuri. To bayan haka nan kuma ya riga baban shi musulunta, ya musulunta kamin baba ne ya musulunta. A bayan shi yana da ilimi mai yawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne ma Abu Huraira yake faɗa yana mai abin nan gifto nashi cewa babu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi shi sanin hadisan Annabi. Ya ce in ba Abdullahi dan Amr dan Asu, inda shi Abu Huraira da kanshi. Ya ce fa innahu kana yaktub wala aktub. Ya ce shi Abdullahi dan Amr dan Asu yana rubutawa duk hadisan da ya turo manzo Allah rubutawa yake. Ya ce to amma ni ba ni rubutawa, har da shafi na nake yi. Kaga shi da kai ne Abu Huraira ya yi magana yana rubutawa bai rubuta, nuna maka abinda an ka rubuta ya fi tabbatuwa sama da abinda ba rubuta. Ma kutiba kar, abinda Laraba suke karin magana ke. Ma kutiba karra, duk abinda aka rubuta zai tabbatu. Shi ko abinda duk ba rubuta ba yana iya bushewa, ƙwaƙwalwa na iya ha'inta mutum. Ka sa abu ga zuciyarka ka riƙe, kana son ka zo da shi ko ka kawo shi sai ya ƙi zuwa. Amma in abu na rubuce to ko da yaushe zai zo. Abdullahi dan Amr dan As yana da ilimi ƙwarai da gaske. Wanga Abu Huraira ne ke magana da kai ne, shi Abu Huraira ke faɗi haka da kanshi, kamar da ya zo a ruwayar Imam Bukhari hadisi na 113 a Sahih Bukhari, Abu Huraira da kai ne ya faɗi wannan maganar cewa ba wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi shi yawan hadisai ko ma ya kai shi ce in ba Abdullahi dan Amr dan As. Allah ya ƙara yarda da shi. Abinda yasa shi hadisai ne ba su yaɗu sosai kamar na Abu Huraira ba, duk da Abu Huraira ya ce shi yawan hadisai saboda ya shagaltu da ibada. Shi ko Abu Huraira ya shagaltu da karantarwa. Kaji abin da yasa hadisan Abu Huraira sun kafi yaɗuwa cikin mutane bisa ga na shi Abdullahi dan Amru dan As. Shi ya shagaltu da bauta, yana ibada sosai, to shi ya kawo wannan abin. Allah ya ƙara yarda da su gaba ɗayansu. Bayan shi an rawaito wajen hadisai 700 daga gare shi cikin hadisan da ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwayoyi ne sun kai wajen guda 700. Yana cikin hadisan annabi a sabon annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyar ko bakwai waɗanda sun kafi kowa yawan ruwaito hadisai. Imam Bukhari da Muslimu sun yi ittifaki ga hadisai a 17 daga gare shi. Sannan kuma Imam Bukhari ya takaitu ko ya kaɗaita da ruwaito guda takwas, Muslimu ya kaɗaitu da ruwaito guda 20. Sun ittifaki ga 10, amma abin nan Bukhari shi ya takaitu ga ruwaito guda takwas, shi kuma Imam Muslimu ya takaita ga ruwaito guda 20 waɗanda ba su yi ittifaki ba da shi da Imam Bukhari. Yadda suka yi ittifaki hadisai 17, muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi, kuma daga Abdullahi dan Amru dan As. Allah ya ƙara yarda da shi. Abin nan ya rasu garin Makka, hijira tana da shekaru 65 ya rasu. Ana cikin matasan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi yasa ya jima bai rasu ba. Kaga bayan rasuwar annabi ya shekaru wajen 50 da wani abu duniya, sannan ya abin nan, sannan ya rasu daga baya. Yana shagalta da ibada, wannan ya sama baban shi ya kai ƙara ne wurin manzon Allah ne yayi mai aure, yayi mai amarya, amma tun da an ka kai ta har zuwa sanda ya kai shi ƙara ga manzon Allah bai taɓa kusantar ta. Shi ba da shi ba abin da dame shi da ita. Wata rana baban nashi shi Amr dan As ya shiga gida ne ya iske matar kaca-kaca, ba kwalliya, ba ado, ba gayu. Ya ce mata, ya an kai haka? Ta ce, ai Abdullahi mutumin kirki ne.
Bai da wata matsala da ake kushe ma aka ce illa baya da wani damuwa da mace. Ce kullum da rana azumi yake na nafila, sannan kullum dare da ya dawo masallaci wurin sallar isha'i wajen manzon Allah, da ya zo gida ya ci abinci ya tada sallah nafila, shi kenan kuma sai an ce as-salatu khairun minan nawm, sai su bani ta sannan ya tsaya. To uban sai ya fita gurin manzon Allah, ce mana to kaji abin da ke faruwa da ɗana tun da na yi mai aure, to fa ga abin da nan bai taɓa kusantar iyalin shi ba. Manzon Allah ya kira shi, ya ce mai Abdullahi, ya ce kaza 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 kaza, haka abin yake? Ce gaskiya ne manzon Allah. Ya ce to me ke faruwa? Ya ce ni hankali na ga waɗannan matan aljanna da kike gaya mana, ba batun wannan nake yi, hankali na na can aljanna, matan aljanna da kike gaya mana, to su hankali na yake gare su, shi yasa nake ta ibada don Allah ya datar da ni da su. Sannan ya ce mata Abdullahi ya ce jikinka yana da haƙƙi gare ka na ka tsaya ka hutar da shi, idanunka suna da haƙƙi, da zarar suna jin kwana ka tsaya ka yi kwana. Haka nan ma Allah madaukakin sarki yana da haƙƙi gare ka na ka bauta mishi. Ya ce sannan iyalinka suna da haƙƙi gare ka. Sannan ne fa an ka samu al'amuran su kaɗan daidaita, duk da azumin annabi ya rage mai cewa ya daina yin azumin ya yi yawa, ya dawo yana yin abin nan azumi uku ga kowane wata. Ya ce annabi na shi yana iya yin azumin da ya fi wani, don dori kullum azumi ya annabi ce ba a yin azumin kullum a musulunci, ba a zama kullum ana azumin nafila. Wanda duk ya zauna kullum azumi yake, annabi ya ce babu azumi. Yaya? Annabi ya ce duk wata kai guda. Ya ce ina manzon Allah, ina iya yin abin da ya fi wannan, ina jin ƙarfin da ya wuce yin azumi uku na nafila ga wata. Manzon Allah ya ce mata tunda haka ne ka yi azumi yau gobe ka ci, ka yi yau gobe ka aji, kaga kowane wata kenan zai raba biyu. Ya ce ma annabi na yana jin ƙarfin da ya wuce haka. Annabi ya ce ba wani azumin da a sama wannan shine mafi soyuwar azumin nafila wurin Allah. To shine azumin annabi Dawud alaihi salatu wasalam, haka yake yi, kuma shine mafi soyuwar azumin nafila. Abdullahi dan Amr dan As da ji dai an kai ƙarshe, ya ce to zai tsaya nan, yayi yau gobe ya ci, yau gobe ya ci. Manzo Allah sai kare kwana tashi da rayuwa ta yi tsoka kamin ya rasu, shi da kai ne sai da ya ce ma ɗalibai ne wallahi da ya sani da ya karɓi rukusan nan da manzo Allah ya mai rinka yin azumi uku duk wata, saboda can lokacin yana da jini a jika, saurayi ne, yana jin garau ba matsala. To dai kwana biyu kaga jiki bai iya wannan abubuwan za su rabu. To bai da yadda zai, ya riga ya yi ma Allah alƙawari wannan azumi zai rinka ne alwashi ma Allah, shi kenan ya zama wajibi gare shi. Ce da ya sani da haka rangwamen da manzon Allah ya mishi ya faɗa mai rinka yin duk uku ga wata. Amma yanzu gashi duk yayi yawan gobe ya ci abinci, ya ci abinci gobe ya azumi, ya ci abinci gobe ya azumi, haka nan kuma zai ta sai da ya rasu. To Allah ya kare yarda da Abdullahi da Amru dan As. To shine abin nan.